Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك يا رمضان، حنا صوامك يا رمضان، نور علينا يا رمضان. يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على النبي الكريم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1447. Insha Allah ci wa darasin na Ramadan, muna daidai Suratul An'am. Insha Allah mu tashi Allah ka cewa fakulu mimma dhukira smullahi alayhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه، وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم، إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Wanda muka tsaya jiya mun so mu karanta ga muka ce za mu shiga wani sabon shahi na wannan sura. Za ka sai muka tsaya, za mu tashi a daidai faɗin Allah fakulu mimma zikra smullahi alaihi. Abu Dawud ya ruwaya wani hadisi daga Abdullahi bin Abbas yake cewa atana sun ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqalu, ce wasu mutane sun zo ran annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah su tabbata a gare shi, sai sun ka ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna na'kulu ma naqtulu, mu muna cin abin da muke kashewa. Ka ɗauka za ka yanke sai ka ci, ka ɗauko rago ka yanke sai ka ci, amma wala na'kulu ma yaqtulu Allah, amma wai kuma ba mu cin abin da Allah ya kashe. Motsa kenan. To haka shi motsa Allah ya kashe shi, kai abin da aka kashe sai ka ci, amma kuma abin da Allah ya kashe kai ka ci ba za ka ci ba. Don me aka wanga abu? Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya, fakulu mimma zikra smullahi alaihi, har zuwa ƙarshen ayoyin da aka bayan wanka. Don haka wannan shi ɗaya daga cikin dalilan saukar wannan aya. Haka nan ma Alwahidi mai littafin Asbabun Nuzul shi ma ya kawo dalilin saukar wannan aya, ya ce annal mushrikina qalu, lalle mushrikai sun ce ya manzon Allah sallallahu, ya Muhammad, nan ba su ce manzon Allah, sun ka ce ya Muhammadu, muka sun ce sallallahu alaihi wasallam, akhbirna an shati idza matat, ba mu labari idan bisa ta mutu da kanta, man qatalaha, wane ne kashe ta? Faqala, Allah ya ce Allahu qatalaha, ya ce lalle Allah shi kashe ta. To sun ka ce mun ji wanga. Kalu sun ka ce to fataz'umu anna ma qatalta anta wa ashabuka, to kai kana rai cewa abin da kai ha kashe da kai da sahabbanka halal, ya zan halat. Wa ma qatala saqaru, abin da tsuntsu na harata ya kashe, awil kilab, ko karnuka na harata sun kashe, shi ma halal, ya zan halat. Amma wa ma qatalahu Allahu haramun, amma wai abin da Allah ya kashe ku shi zai kasance haramun. Musa kenan. Shi ma dai fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, fakulu mimma zikra smullahi alaihi. To yan hadisai guda biyu suna ba mu bayanin dalilin saukar waɗannan ayoyi, cewa manzon Allah na aka to an ka turmuza, wai abin da Allah ya kashe da kai ne kai ka ce baka ci, amma sai kai abin da ka kashe. To Allah sai saukar da hukunci. Allah ya ce na fakulu, sai ku ci, mimma zikra smullahi alaihi, daga abin da an ka ambaci sunan Allah a kai ne. Don haka duk wata dabba wadda an ka je wurin yanke ta sai an ka ce bismillahi, to Allah ya ce mu ci daga wannan dabba. Don haka shi aka buƙata. Shi ne sa a wurin gehen yanka sharadi kwara gudana ambaci bismillahi. Amma batun a kalli alƙibla wannan mustahabi na. Aje ta gehen dama in za a yankewa, gehen hagu kai, wannan duk mustahabi na. Sharadi guda aka buƙata, ka ce bismillahi. Wanda ya yanke, namiji na ko mace, yaro ko babba, in dai an ce bismillahi, Allah ya ce mu ci. Ba ka ce wai mace ta yanke wallahi ni ban ci. In dai ta ce bismillahi, yanka yau. Kuma ku mata mu ba yin ɓanna Allah. Ana ganin kaza ta wuce zan motsa ba a ƙyale ta, tun babu namiji a gida. To wannan bai daidai ba. Ko ya kama ki ce bismillah ki yanke, ko da ki haka la dabba ta yau, ko da haka la ka yanka dabba ta yau. Kamar alƙibla wannan mustahabi na. Ba ka bai cikin sharadi cewa dole sai an kalli alƙibla in za a yanke dabba. Muddin an ce bismillah, Allah ya ce mu ci daga wannan dabba. Mala ce ma zubiha ala ismihi faqat, abin da an ka yanke akan sunan Allah sai mu ci shi. Yace illal maitata, in ban da motsa, shi kan motsa kan mu ci. Kun ga raddi gare su kenan ko? Mala ce raddu liqawlihim, wannan mai da martani ne ga waɗin mushrikai na Qurayshawa, ma qatala rabbukum awla an ta'kuluhu mimma qataltum. Sun ka ce abin da ubangijin ku ya kashe da kai ne shi ya dace ku ci daga abin da kuka yanke da kanku. To Allah ya ce wani a'a, in dai Musa to wannan ba za mu ci shi ba. In kuntum bi ayatihi mu'minin, in dai kun kasance masu imani da ayoyin Allah madaukakin sarki. Mala ce tahwilun li akili ghairihi, cewa wannan faɗin cewa in kun kasance masu imani da ayoyin Allah, wato cikin wata magana akwai tsoratarsuwa ga mai cin dabba wadda ba a sunan Allah ba. Don mi an ce in dai kun kasance mu'minai, ashe dabba ta zo masa kuka ci, to wani alama na kasu ga imanin ku kenan. Wai kana cewa wanda ya ci motsa bai zan kahiri ba. Aqida ta Ahlus sunna, wanda ya ji aka talahi bai zan kahiri ba, amma akwai tsoratarsuwa gare shi da aka ce in kun kasance mu'minai to ku ci dabba kawai wadda an ka ambaci sunan Allah gare ta. Ashe motsa da ambaci sunan Allah gare shi ba har ku ci shi. Kuma ci ne akwai haɗari ga mai ci ne, don ya aka sabo abin da Allah madaukakin sarki ta yani gare shi. Allah ya ce wa malakum alla ta'kulu mimma dhikra smullahi alaihi, mi ka hana ku cin daga abin da an ka ambaci sunan Allah a gare shi khassa keɓance? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, alhali Allah madaukakin sarki ya muku bayani filla filla abin da ya haramta muku a ayoyi daban-daban. Allah ya muku bayanin abin da haramta muku. To duk wanda ba shi ba, ku tafi ci abin kuma na. To haka ga ashe idan muka ɗauko wata aya wadda aka tahe a cikin wata sura don da mun kai baya, Suratul Ma'ida, to na Allah mana bayanin abin da ya haramta mana. Hissa a wurin malaman usulul fiqh cewa duk wani nama ko wani abinci halatta naka ci shi sai wanda an ka ci haka ci shi aka cin al'asul kenan. Asali wanda abubuwa halatta na duk nama ya halatta ka ci shi sai wanda an ka ci haka ci. To ko wanda aka ci haka ci ko ɗan ka annana. Hissa Allah ya tauna ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Allah ce ya ku mutane ku ci daga abin da a cikin ƙasa, a yanzu shi na halat kuma shi na ɗayyib, abin da an mai tsarki. Don haka komi halat na duk naman da ka samu ka ci Sai wanda addini ya ce haka ci. Shi ko wanda aka ce haka ci, ƴan kaɗan na ƙididdigaggu na. Yasa da malaka ce wana mimma lam yuharrim, daga alhali ana muku bayanin abin da ya haramta muku daga abin da bai haramta ba, min qaulihi, na cewa Allah, qul la ajidu, har zuwa ƙarshen wannan aya. Fa innahu mutaqaddimun nuzulan, don waccan aya ta qul la ajidu ma uhiya ilayya ta riga wagga aya sauka. Yasa Allah ya ce wa qad fassala lakum, alhali ya rarrabe muku, ya muku bayanin abin da haramta muku. Wayan kana cewa gajeren ayoyi tana bayan wagga, amma gehen sauka waccan ta fara sauka kafin wagga. Sai to ya riga muku bayanin abin da haramta muku, to dan mi ba ku ci abin da aka ambaci sunan Allah gare shi? Ita ko waccan aya Allah ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu fisq. Don haka ne Allah kamar abubuwa guda uku. Allah ya ce, manzo Allah ya ce duk cikin abin da an kai mai wahayi bai samu abin da a haramtacce a ci shi ba ga mai ci, sai in ya kasance motsai. Shi a na farko motsai, duk abin da zan motsai, ya mu ce ko motsai, dabbar da ta mutu hatfa an fi, babu wanda ta kashe kanta, ba bugunta an kai ba, ko ba shure ta an kai ba, ita da kanta ta mutu, shi aka ce motsai, to cin wannan haramun na. Shi an ɗaya kenan. Sai in aw lahama aw daman masfuhan, ko kuma jini wanda an mai tsiyaya, jinin dabba wanda ka tsaya ga jikinta, wanda yana yawo cikin jikinta, wannan haramun na. Haka in an kai dabba, jinin da ka zuba, shi ma wannan haramun na. Ta amulin shi nan haramun. Sai ya ce aw lahama khinzirin, ko ko nama na alade, shi ma wannan ci ne haramun na. To waɗanda suna Allah ka wata wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Kuma haƙiƙa Allah ya ce haƙiƙa ai muku bayanin abin da an haramta muku. Mala ya ce wa in ta'akhkhara nuzulan ko wa qila huwa qawluhu hurrimat alaykum maitatu. Aka ce kuma a ba ga aya ba, waccan aya wadda a suratul Ma'ida ita aka nuhi da wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, haƙiƙa Allah ya muku bayanin abin da haramta muku. Ita kuma wacce aya ta mana hurrimat alaykumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha ala nusubi. To wayanga su da aka nuhi da wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, haƙiƙa an muku bayanin abin da an haramta muku. Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin motsai. Yanzu ma ara bayani ne. Sai mu gaba. Waddamu, da kuma jini. Shi ma jini, amma jini sharaɗi wata ya tuna masfuhan, wanda an mai tsiyaya, ba kowane irin jini ba. Yace kuma wa ma uhilla li ghairi llahi wa lahma khinzirin, da naman alade, shi ma ci ne haramun na. Wa ma uhilla li ghairi llahi, da kuma abin da an ka yanke an ka ambaci suna wani wanda ba Allah ba, shi ma ci ne haramun na. Duk dabbar da an ka ci yanka an ka ambaci wani wanda ba Allah ba, to cin ta ya zan haramun. Allah ya ce wal munkhaniqatu, da wadda an ka shaƙe, dabba ta aka shaƙe har ta mutu, to wannan cin ta haramun na. Ya ce wal mawquzatu, wadda an ka buge kuma, an ka sanda an ka buge ta, ko mota ta buge ko mashin, to ta wannan cin ta haramun na, amma akwai bayani can gaba. Wal mutaraddiyatu, da wata faɗo sama, tana sama wani abu ta faɗo ta mutu, kuma cin ta haramun na. Wan natihatu, da wadda an ka soke, suna haɗa wata dabba ta hure ta da ƙaho har ta mutu, ita ma wannan cin ta haramun na. Sai ce kuma wa ma zubiha ala nusubi wa ma akala sabu'u, da dabba wadda namun daji sun ka ci, zaki ko damisa ko kura ta yi haraka ta rage, to wannan dabba cin ta haramun na. Sai kuma wa ma zubiha ala nusubi, dabbar da an ka yanke kawai don gumaka, don gumaka kawai an ka yanke ta. To waccan aya za ta ce mana illa ma zakkaitum, sai wanda kun ka yanke. Da ko duk wanda ma karanto da ita mauquza wadda an ka shaƙe, munkhaniqatu kai, wadda an ka shaƙe, da wadda an ka buge, da wadda an ka tune, da wadda kuma an ka soke. Allah ce to illa ma zakkaitum, sai wadda kun ka iska mata da sauran rayuwa kun ka yanke, to ita ya halatta ku ci ta. Sai ka haɗa wagga aya da waccan aya, su ne su kamar bayanin wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Alhali ya yi muku bayani, an rabe muku bayanin duk abin da an haramta muku. To duk wanda ba waɗanga ba, yanzu halatta na gare ku ce ku ci, in dai sharaɗi guda na, in dai an ambaci sunan Allah.
Sai ƙarin bayani shi ga hadisi ya bayani akwai waɗanda haramci su ga hadisi yake ba cikin aya ba, kamar sun daga cewa mazala ya hani an kulli zi nabin min sibai, duk wata dabba cikin namun daji wadda a ta kafa haƙoran nan guda sama da ƙasa kuma tana kai farmaki da shi, to hadisi ya hana cin wannan dabba. Duk wata dabba mai haƙoran nan kafa nan masu guda biyu da tsawo, sama biyu ƙasa biyu, inda aka zaki da musa da kare kuma suna kai farmaki da waɗannan haƙoran nasu, to hadisi yana cin wannan dabba. Da ku sai mu binciki musa mu gani, binciki kare mu gani, balle zaki da damisa. Don haka ya tara masu cin musa a ya tara haƙoran musa guda biyun nan da su da kamun kusu, da haka cin ta ya kasance ba daidai na ba saboda wagga hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ma kare shi ne ba daidai na ba, don hadisi ya hana a ci duk wani dabban daji mai waɗannan haƙora, sharaɗi kuma yana kai horota da waɗannan haƙora. Ko da yana da su, in bai kai horota shi ne ba haramun na ba. Da kawai sun ka shahi musa da kare, amma shi zaki wane kai wane shi da kura da damisa. Amma da guda biyu bisa aka sabanin malamai akan cin musa da kuma cin kare. Kuma sai akwai kauli mai ƙarfi cewa cin su haramun na, don suna da waɗannan haƙora kuma da su kama abin ga ƙananan dabbobi su ci, da aka ce su kasance haramun na bisa ga wanga hadisi. Sai ce kuma kullu dhi mikhlabin min ad-dairi, kuma kowane tsuntsu wanda adda kafa kenan ko wayannan yatsu irin na shaho wanda aka kafu ne haka suke, kuma su sha kai farmaki, to shi ma kasance ci ne haramun na. Duk wani tsuntsu da za a gani da irin kafafun shaho, shaho rashin kokolo wa'anda da aka guda biyar kuma ya tashi shi ɗauka ɗan kada, to ci ne haramun na. In ka da wa'anda muka ɗauko wancan hadisi wanda wanzu an ya hana ci a ci jallala da kuma nononta. Ya ce jallala dabba wadda ka cin najasa, to wanzu Allah ya hana a ci ta kuma a sha nonon wannan dabba sai in aji ta kwana 3 an ana ba ta abinci wanda ba najasa ba, lokacin ka halatta a ci shi. In ka biyo ga sai ka haɗa su, shi kuma bayanin wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, kuma haƙiƙa ya muku bayani filla filla duk abin da an karanta muku. To duk wanda ba waɗanda ba wai ga yau samar bayan in an ce bismillah mutum wace abin mu Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce illa madurirtum ilaihi, sai kuma abin da an ka matsar da ku zuwa gare shi. Can ce kamar ci Musa ya ko da duk wanda dabbobi. To amma idan akwai matsuwa, ka ji yunwa, ka ji yunwa ta ƙone gehe baka samu abinci ba, to Allah ya ce sai ka ci wannan motsayin in dai bai fara wari, in ji malam fiqh sun ka ce in dai bai fara wari ba, shi ko kai da cuta ma. Amma in dai dabba ta mutu da kanta jiya a zuwa sahi ko jiya da dare ba ta kai ga wari ba, kuma ka gaɗa ko ina baka samu abinci ba, yanzu alhamdulillah ya samu yuka ɗinka gyara ta, ta ha gashi sai ka ci hakoshi. Ya shi sassauƙin shari'a kenan ko. Can ce kan mace a watan ka ce illa madrutum ilaihi. Kina can suratul Baqara Allah ka ce wani fama dora gaira bagin wala adin shi fala ithma alaihi. Amma shi wa gaira bagin wala adin fama dora, duk wanda ya matsu an ka matsar da shi ya bi abinci ko ina bai samu ba sai motsa, amma wa gaira bagin ba dan ta'adda ba, bari su turji sai kuma wala adin ba shi na mai ƙetare iyaka ba. Allah ce fala ithma, babu zunubi gare shi zai ci. Yasa misali ka cewa in ba samu abinci ba, lalura ta baka dama ka ci har sai ka koshi kuma ka yi guzuri, sai ka samu wani sai ka yi jiwa da shi. Sai amma ka ce ka wani haka mutu, to kawo Allah ne. Ba samu abinci ba sai ga motsa ka ci an ci ka ci motsa ka bari haka mutu, kawo Allah ne. Shi musulunci sauƙi gare shi. Shi Allah ce wannan illa madurratum ilaihi, sai abin da an matsar da ku zuwa gare shi. To sai dai malamai na ɗan kawo bayani a wangori cewa wasu lalura ka sa ka ci abin da an motsa. Wasu na cewa sai ka kwana 3 ba samu abinci ba, jiya baka ga abinci ba, ga yau ga gobe, to ita lalura da ka sa wai ka ce ka ci motsai. Kuma sun ka ce wannan magana ba a kusa ranta kawai kowa da gare shi, kowa sun ya ce matsuwa, ya ce matsuwa ko ka ci ko ka mutu shi aka yi, ko ka ci ko ka mutu, ko da ka ci ko ka mutu shi aka ne, illa madurratin ilai, sai idan a matsar da ku zuwa gare shi. Kuma malamai na tattaunawa yanzu ga motsai ga duke wani, to wani za ka gabatar suwa dukan su da haramun na Allah ya hana ka ce ka ɗauki duke da ba taka ba, kowa ya sani. Ko shi ma motsai an hana ka ci shi, to ayyuka da suna bayan cin motsai haramun na. To yanzu ga motsai ga duke wani wanda za a gabatar suwa, Sun ka ce a da yawa gabatar da motsa ne ko shi da at tsakaninka da Ubangiji na, shi ko tsakaninka da mai shi na. To haka ɗau duke kowa kuma ka gabatar da motsa ka ci haƙoshi kuma ka sa cikin jikka har gobe har jibi, sai in ka samu wanda ba shi ba, sannan sai ka aje ka dama abin da a halat. Ko shi kuma bayanin wacce aya, yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah sha ne sauƙi gare ku, ba sha ne tsanani gare ku ba. Mala ce fa huwa aidan halalun lakum, shi ma dai cin motsa ga wanda ya matsu to halal na gare ku. Wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bi ghairi ilm. Allah ya ce wa inna kathiran, lalle da yawa daga cikin mutane, la yudilluna bi ahwa'ihim, suna batar da mabiyansu, bi ahwa'ihim, saboda son rayuwarsu, saboda son ransu, saboda biyar sha'awar rai, bi ghairi ilm, babu wani ilimi a wurin Allah madaukakin sarki. Mala ya ce bima tahawahu anfusuhum, da abin da ransu yake shawa, min tahlilil haram, na halattar da abin da a haram. Sai su halatta ma abin da a haramun, ku ko sai ku bi su, ko bi ghairi ilmin, babu wani ilimi daga wurin Allah. Ya'tamidunahu min ash-shari'i, wasu ke dogara daga shi daga wurin Allah a cikin halatta abin da a haram. To hakan ga ala ayi halin, ko gobe kada ka yarda ka halatta abin da Allah bai haramta ma ba, kuma kada ka haramta abin da Allah bai halatta, don ya ga bata na. Su abin wa kanta nan gaba, inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim, da yawa suna batar da wasu bisa ga biyar son ransu ta hanyar halatta musu abin da Allah bai haramta musu ba. Ubangijinka shi ya yi kowa sanin masu ƙetare iyaka, kuma ce shi ya san akan bayanin mu na jiya cewa ismu tabdil ya ka to gihan Allah ba ko shi aka fasa shi da tabdili ba. To shi Allah yana ma ta ba wani mai ilimi. Ka mun san cewa inna rabbaka huwa a'lam bil mu'tadin. Lalle haƙiƙa Ubangijinka shi ya san masu ƙetare iyaka, al mutajawizina al halal ila haram, masu ƙetare halat sai zuwa ga abin da a haram. Tunda Allah ya san su, fa yujazihim, zai sakanka musu. Don haka ga cin haramun ko yaushe haramun na. Abin da kuma Allah ya halatta ma, kada wanda haramta ma shi. Don kusan can baya mun karanto ma ja'ala Allahu min bahiratin, suna mun karanto suratul Ma'ida, suna dabba bahira, suna da sa'iba, sun karanta ma kansu su, to wannan ba daidai na ba. Tunda Allah bai haramta ma ba, kada wanda ya haramta ma cin kowace irin dabba. Allah ya ce wa zaru zahiral ithmi wa batina.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
A wannan aya Allah na ce mana wa zaru zahiral ithmi wa batina, kuma ku bat duk wani zunubi wanda a bayyananne da wanda a ɓoye, Allah ya ce duk ku bashi. Duk wani zunubi mutum ka aikatawa, ko a bayyane a cikin mutane, ko a ɓoye shi kaɗai ba cikin mutane ba, Allah ya ce mu bashi. Malai cewa wannan bayanin wannan ce alaniyatuhu wa sirruhu, wanda a bayyane da wanda a ɓoye. Ko a ce wanda a bayyane ma kana bil jawarihi, wanda aka yi da gabbai, shi a zunubi wanda a bayyananne, kamar sata, kamar shan giya, kamar caca, duk zunubai na wanda aka yi da gabbai, to Allah ya ce a bashi, aka ce ma zahiral ithmi, zunubi wanda a bayyane. Shi kuwa baɗina ma kana bil qulub, wani kasance ana yi ne da zuciya, zunubin da aka yi zuciya sha ɓoye, kamar munafici, kamar hasada, suna ɓoye, Allah ya ce duk ku ba su gabaki ɗaya. Ana ka fasar wanda ba, amma guda biyu sun kai shahara, cewa zunubin wanda a bayyane, wanda haka ana ganin ka cikin jama'a. Shi ko baɗina wanda ka ɓoye, daga kai sai gina gana a gani, amma Allah na nan. To Allah ce duk ku bari, don shi Allah ya sani. Ko ko a ce wa zaru zahiral ithmi, ku bar zunubi wanda a bayyane, Shine wanda ake aikatawa da gabbai, wanga na jiki, to Allah ya ce ka bari. Shi ko baɗina, zunubi wanda aka koyi, wanda ka aikata da zukatanka, zuciya. Allah ɗaya da ilimi abin da a cikin zuciya, to shi ma ka bar shi, don shi Allah ya sani, baka koye mai. Sai ka ce wannan awil muharramat wa shubuhat, ko aka ce zunubi wanda a bayyane, al muharramat, duk abubuwan da an ka haramta, shi aka ce zunubi wanda a bayyane. Shi ko wanda ɓoye, wa shubuhat, abin da a shubuha. Me ya shubuha? Abin da halacci ne ko haramci ne bai bayyana gare ka ba, shi aka ce ma baɗina, zunubi wanda a ɓoye. Duka dai wal ithmu kullu ma'asiyati, duk wani sabon Allah ana ce mai zunubi, ana ce mai ithmu. Don an ce zahiran ithmi, to me aka ce mai ithmu? Malai ce wal ithmu kullu ma'asiyati, duk wani aikin sabo to ana ce mai ithmu, ana ce mai zunubi. Don haka babu ƙarami babu babba, kowane ka bari. Abin da dalili kuma baka san kuka da sauran numfashi ba. Don haka duk abin da aka ka bari, aka ce sai na ƙare, ta yiwu kana ƙare shi Allah shi hiskiranka shi a haɗari. Don haka zunubi komin kankanta ta kai ƙoƙari ka tuba ma Allah ka bar shi, game da Allah lahiya lau. Aka ce sai gobe, yau da Allah shi an shirinka mu gani kana kai gobe kuma kai hasara, baka dawo duniya balle a gyara. Sai Allah ce mana innal ladina yaksibuna al-ithma, lalle wayanda suke aikata zunubi, zahiran aw batinan, a zahiri a bayyane ko a ɓoye, sayujzauna bima kanu yaqtarifun, za a sakanka musu abin sa suna aikatawa na wannan zunubi. Kuma za a gane ƙarami ko ba sai a gane kuma komai ba a ragewa ciki, za a sakanka ma da shi. Sai Allah ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, kada ku ci daga abin da ba ambaci sunan Allah gare shi ba. Da komai girman dabba ta ƙulƙul nan ya ƙulƙul, ba a ce bismillah ba an ka yanke shi, Allah ce kada ku ci shi, komai kyawu ne. Shi da kai ne ya buge kai ne ya mutu, Allah ce ka ci dabba da ba a ce bismillah gare ta ba, kada ku ci. Malaka min al-zaba'ihi, daga cikin dabbobin yanka. Fa in turika amdan, to wani fiqihu, idan da gangan an haƙi waɗin bismillahi an ka yanke dabba, to lam tu'kal, ba a cin wannan dabba. Amma wa sahwan, in ko da mantuwa na an kamanci an ka yanke ba ce bismillah ba, ukilat, ana cin wannan dabba. Duk wanda aka kawo mai kaza da ɗaya yanke sai a ce kai ban ce bismillah ba, to wannan dabba ana cin ta. Haka ce an ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar smullahi, kada ku ci daga duk abin da ba ambaci sunan Allah gare shi ba, haku ci shi. Nan ga ka ce in dai mantuwa na ka yi, to ana cin wannan dabba. Wanda ba ci da gangan don ta kace ba ka ci bismillah sai ka yanke, to wannan dabba ba a cin ta. Kuma haka zuwa cikin hadisi wa ya ta anna la ta'ala li ummati al khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Manzo Allah ya ce Ubangiji na ya mai rangwamen kuskure da mantuwa da kuma tilas. Don haka duk abin da ka bisa ga mantuwa, to addini ya ɗauke mashi. Don haka idan mutum ya mance bai amma sunan Allah ba ya yanke dabba, to wannan dabba ana cinta. Kuma ya zo a hadisi, manzo Allah ya ce ma anhara dama wa zikra smullahi alaihi fakul, duk abin da zubar da jini kuma an ka ambaci sunan Allah gare shi, to ka ci wannan abu. Sai ya ce laysa sinna wa zufura, banda haƙori da kuma akaiwa. Su kan ko an yanke dabba da akaiwa ko haƙori, ya ce wannan ba a ci ne, sai kawo dalili. Don hakan ga yanzu ga Allah kama zamani, yanzu irin kamfani da harka kaji hakan ga lokaci guda ana iya aje dabba tana kai 3000, ko ba hakan na ba a yanke. Yanzu aka ta sa ɗauko yuƙa, bismillah aje gehe, bismillah aje, har yanzu za a ƙarewa. Kamar ka bayyana aje kaza 10,000 a yanke su lokaci guda. To da an kawo mashin na yanka, an ka ce bismillah, an ka jera ta yankewa, lahiya launa. Musulunci ba kawai addini na ba. Za ta sami shi ba ta dole sai an kawo su bismillah. Sai aka sita mashin, an kawo kaji ko an ce bismillah, kaji na yankewa, wannan lahiya su waga shi aka to mai malamai musamman na Najeriya, to ana ci wannan dabbobi. Don ka ɗauko ga aka ce an ce wasu wanda an ka ce bismillah, don haka sai an kawo yuƙa, an kawo mutum ya ce bismillah ya yanke, sannan sai ka ce ka ci. Yanzu Allah hayo da ake kaza 10,000, hayo za a yankewa. Kun fahimta? Don addinin sauƙi gare shi. Duk dai dabbar da an ka ce bismillah a ci, wanda ba bismillah kuma wannan dabba an ka ce kada a ci ta. Wa innahu, saboda rashin waɗin bismillah da gangan a wurin yanke dabba, ko abin da an ka ambata baya, duk wanda an ka ta su ma Allah ce lafiskun, fasikanci na. Yanke dabba ba ce bismillah da gangan fasikanci na.
Ko ko cin dabbar da aka haramta ma, to la fiskun, fasikanci na. Shi duka malam ya kawo, ya ce adamu tasmiyata amdan awil akalu mimma zikira, tafsiri biyu ya kawo. Da aka ce wa innahu, shi wannan hu mishi kani, malam ce rashin waɗin bismillah da gangan, to fasikanci na kawo. An ce fasikanci kuma khurujun an da'a, ita daga yawa Allah da'a. Allah ce kace ba ka yi, ba ka Allah fasikanci kenan. Ko kuma mimma zikira, cin dabbobin da aka ambata baya, kamar motsai, kamar jin daga zuba, kamar nama alade da sauransu, to cin su fasikanci na. Wa inna shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim, kuma haƙiƙa shaidanu daga cikin aljanu da mutane, la yuhuna, suna yin waswasi, suna yin waswasi ila awliyaihim, zuwa ga mabiyansu cikin kahirai, liyujadilukum, don su yi jayayya da ku, su gaddama da ku, fi tahlilil maitati, a cikin halatta abin da an motsai. Yanzu haka wai sani kan wancan hadisi ai da sun ce manzon Allah, dan mi muka cin yankan mu amma mu cin yankan Allah? Suna jayayya da manzon Allah kenan ko? Sun ka ce kai in ka yanki kana ci, dabba farauta in ta kamata kana ci, amma Allah shi yanki ka ce gaba ka ci. Suna jayayya da manzon Allah kenan ko? Sannan Allah ya nuna wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, lalle shaidanu daga cikin aljannu da mutane kan garu kenan, suna sanya waswasi ila awliyaihim, zuwa ga mabiyansu mata a cikin kahirai, ba don komi ba, liyujadilukum, don su jayayya da ku cikin abin da Allah ya haramta. Sai Allah ya ce wa in ata'tumuhum, idan kuka musu da'a, bistihlali ma harrama Allah, a cikin halatta abin da Allah ya haramta, to innakum la mushrikun, lalle kuma kun zama mushrikai. Zaka sai mu kiyaye wa ƙarshen wa aya, wa in ata'tumuhum, in kun kai musu da'a cikin halatta abin da Allah ya haramta. Shi dai Allah ya haramta ma, amma shi ko wancan ya halatta ma, sai ka bi na shakala na Allah. Yanzu aka nuna kenan? Ka fifita ra'ayi ne akan Allah kenan ko? To innakum la mushrikun, lalle kun zama mushrikai. Haka Ibn Kathir ya bayani, wato kun kauce ma hukuncin Allah, kun ka dawo kun ka bi hukuncin wanda ba Allah ba. Shi Allah ya ce ka a ci, su ko sun ka ci a ci, sai ka musu da'a da Allah. To Allah ya ce kun zama mushrikai da ku da su. Isa ma da ce nan id, saboda ja'altumullaha sharikan, kun sanya Allah, kun sanya ma Allah abokin tarayya fi tashri'il ahkam, a cikin shar'anta hukunce hukunce. Wanda ta ka ce ma shirku tashri', shirku tashri'i, shirka ta shar'antawa. Allah ɗaya ka shar'antawa da manzo ne, babu wani wanda isa ya shar'anta ma abin da Allah bai shar'anta ma shi ba. Duk wanda ya yi kai mai da'a, to ka shigo ciki. Kuma iri na gare mu can suratul Tauba, hadisin Adi bin Abi Hatim, ya ce lokacin da manzo Allah ya karanta wa aya, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, har zuwa ƙarshen aya. Sai Adi ya ce manzo Allah, inna lasna na'buduhum, ai ba bauta musu. Sai ya ce shin halan ba suna haranta muku abin da Allah ya halatta ba, ko ko su haranta muku, ko ko su halatta muku abin da Allah ya haramta, sai kuma su da'a? Sai ya ce bala, lalle manzo Allah muna yi. Sai ya ce a wannan shine bauta gare su. Shi ko shi aka ce ma shirku da'a, nan shirku tashri'i. Don haka babu wanda ya shi halatta ma abin da Allah ya haramta, babu wanda kuma shi haramta ma abin da Allah ya halatta. In ko yayi ka bi shi, to ka mai sai abokin tarayya da Allah madaukakin sarki. Don Allah ya ce in kuma musu da'a, innakum la mushrikun, lalle ku kun zama mushrikai. Don haka sai ai hattara, babu mai kawo shari'a in ba Allah ba madaukakin sarki. In kuka bi son sarkin da'a, ko kawai da'a ga muridi, kai da'a ga malam ko ga shugaba, to lalle ka saya ma Allah abokin tarayya. Malam ya ce qala Ibn al-Arabi fil Ahkam. Ibn al-Arabi a littafi ne ya kawo Ahkamul Qur'an, ya kawo ta magana, ya ce inna ma yakunu al-mu'minu bi da'ati al-mushriki mushrikan, mumini yana kasancewa mushriki idan yawa wani mushriki da'a, idza da'ahu fil i'tiqadi, idan ya mai da'a cikin aqida, allazi huwa mahallul kufr wal iman, wanda ta aqida ita an muhallin ko kahirci ko imani. In da ana magana aqida, duk wanda ya haramta ma wata aqida wadda Allah ya haramta, kai mai da'a ka bi shi, yanzu kai ma ka bi shi kenan, ka zama mushriki, ka yi tarayya da Allah a wannan. Wa amma ina da'ahu fil fi'li, idan mai da'a a cikin aiki, wani ibada na aiki ya kawo wani ba gehen tauhid ba, na gehen aqida ba, na gehen fiqh na, ya kira wata ibada sai ka bi shi.
Wa aduhu salimun mustamirrun ala tauhidi, amma aqida ta shi wancan da ya mai da'a ta na lahiyayya kuma ya ta doge akan tauhidi, to fa huwa asin, to shi wannan ya zama mai sabo ga Allah, bai zama mushriki ba. Don haka sai an rabe abin. Duk wanda ta wajen aqida ya shar'anta ma abin da Allah bai shar'anta ma shi ba, kai ko kai mai da'a, to za a ce ka zama mushriki kenan. Amma in dai gehen aiki na ko barin aiki na fiqihu ba na aqida ba ya shar'anta ma shi, ka bi shi, amma aqida ka lahiyar talau, to zaka kai sabo ga Allah, ba shirka ta kace ka aikata ba. Sai ya ce fafhamu zalika, ku fahimci hakan ga fi kulli mawdin, a kowane bigire. Ka a ta kai mutane mushrikai alala abin da kai ga shirka ba, amma dai ala halin da akwai hadari ga yin wani da'a a cikin abin da Allah bai kawo shi ba. Yasa ne yake ce mana la da'a lil makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu wani za a da'a sa'a ma Allah. Don haka duk abin da Allah bai kawo ma shi ba, wani ya kawo ma shi ba mai abi ne na Allah za ka bi ba shi ba. Allah shi mai jagora. Wa nazala fi Hamzata wa Abi Jahalin wa amsalihima. Kuma wagga aya ta sauko wadda za mu karanta yanzu ga saboda Hamza dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Abu Jahal, don sun kai kama su to saboda Sayyidina Umar abin da ya kama da su faɗin Allah awa man kana maitan.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Ana da cewa awa man kana maitan, shi yanzu wanda kasance matacce bil kufri, amma mutuwa ba na rai ba, na kahirci, wabba da kuma bata, ya kasance matacce saboda kahiri na, ya kasance matacce saboda batacce na, bai biyar abin da Allah saukar da shi. Fa ahyaynahu, sai mun ka raya shi. Malai ce bil imani wal ilmi, mun ka raya shi da imani, mun ka raya shi da ilimi. Can da ba musulmi na ba sai musulunta, kamar Hamza kenan. Can da ba musulmi na ba sai musulunta, kun ga Allah ya raya shi. Don haka yanzu duk wanda bai cikin musulunci ga aya matacce na, ya mutu mutu ga ma matacce da shi. Yasa sai Allah ya ce wal mauta yab'athuhumullahu, aya da ma kan ta can baya. Don haka sai Allah ya raya shi, ya baya rai, rai na imani da rai kuma na ilimi. Waja'alna lahu nuran, aji kuma muka sanya mai haske min al-yaqin, na yaqini, wa huwa al-iman, shine imani, wal hikma, da kuma hikima. Yamshi bihi fi nas, yana tahiya da wannan hasken cikin mutane, haythu arada, duk inda ya kaso, min gairi ta'ibin, ba tare da gajiya da wahala ba. Bi ma'ana yubsiru bihil haqqa min gairihi, wannan hasken da an ka bashi yana ganin gaskiya daga abin da ba gaskiya ba ga wannan hasken da Allah ya bashi. To wanga wa huwal mu'min, shine mu'mini. Duk wanda Allah ya kasance ya shigo cikin musulmai kuma gashi da imani, kuma aka ƙara mai ilimi, to wanga Allah ya raya shi. Yana zama daidai kamar masaluhu fi zulumat, kamar wanda misali ne shina cikin duhu. Malati mithl man huwa khabidun fi zulumat, kamar misalin wanda ta baganniya cikin duhu, laysa bi kharijin minha, kuma bai ta daga wannan duhu, wa huwa kafir, shine kahiri. Suna zama guda? Malam ce la, ya ba su zama guda. Malam ya ba da ansa ce la. Don haka duk wanda an musulmi to bai zama ɗaya da wanda aka kahiri. Don haka mu bayan Allah, komai lalacewa musulmi ya kahiri, komai lalacewa musulmi ga yanzu Bello Turji ba a ko a shi da kahiri, ba su ko haɗuwa, bai ko a ce ma ana kamanta wani fasiki wai da kahiri, ba su ko haɗuwa. Duk inda mumini yake ya yi kahiri, komai lalacewa mumini ba a ko haɗa shi wai da bai ta kahiri, ba su ko haɗuwa, balle a ce haɗa su. Ga aya na Allah ya ba mu nan. Can a suratul Fatir Allah ya ce la wala sul a'ma wal basir, makaho da mai gani ba su daidaita. Wa mai gani musulmi, wa makaho shi ko kahiri, ba su haɗa wuri guda. Allah ce kamar mathaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. To kazalika Allah ce kama hakan ga, kama zuyyina lil mu'minina al imana, kama yadda an ƙawata mu mu'minai imani, sun kai imani da Allah, suna bin dokokin Allah.
Zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun, ake aka ƙawata ma kafirai abin da suka aikatawa. Mina na minal kufri wal ma'asi, na kahirci da kuma sabon Allah. Abin da Allah ka nuhi nan, kamar yadda an ƙawata mu'minai yin imani, Allah sa mu cikin su, haka nan ma kafirai an ƙawata musu aikin su na kahirci da kuma sabon Allah. Ba don komi ba, don Allah shi kama su da wannan laifi. Allah ka ba mu sabon Allah da kuma kahirci. Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce wa kadhalika, kuma dai kama hakan gana, kama ja'alna fusaqa Makkata akabiraha. Allah ya ce kamar yadda mun ka sanya fasikan Qurayshawa na Makka su ne an manya manyan garin Makka, to kuma hakan gana ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Allah ya ce muka sanya a cikin kowace alƙarya, a cikin kowane gari, mujrimiha, masu saban Allah cikin wannan garin su ne akabira manya manya. To a kowane gari kaskan ma wayanda an manya manyan gari, to suna an mujrimai na wannan gari. Kamar da an kawo manzo Allah a garin Makka, su Abu Lahab, su Abu Jahl, su Abu Sufyan, su Ikrima, su Wasi bin Wa'il, suna manya manyan garin Makka, kuma suna manya manyan mujrimai. Bala to kuma hakan gana duk inda zamani yake, za ka ma waɗanda an manya manyan gari, to suna an manya manyan mujrimai. Ko yanzu ga garin ga an ka to aka sa ta doka, kuma kowa ya sani. To haka Allah ya gaskiya kenan. To ba sai ka cika ta jayayya da su ba, suna ta Allah madaukakin sarki ba dan komi ba. To ma da kawo wani bayani na ya ce wa akabir maf'ulun thani na ja'ala wal awwalu shi mujrimiha, masu na suna fahimta me aka nihi. Liyamkuru fiha, don su kulla makirci a cikin wannan gari, bisaddi anil iman, ta hanyar kangewa daga yin imani, su hana mana ƙasa yin imani. Hissa sun ka ta wahal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kina sallah a to a shaƙe shi, a ɗauko tumbi ko mace ma yawa tara kuma a to a zuwa sai yana sallah don wulaƙanci, an ka shaƙe sai an je kashe shi, sai na baka shi to ƙwace shi. Misali ta wasu da manzon Allah sai sun ka dama waɗannan abin ga bayi wanda ba Qurayshawa ba, su Bilal, ana ta washe su domin a raba su da wannan musulunci. Shi amma ya ce liyamkuru fiha, don su yi kahir su kulla makirci a cikin wannan garin, bisaddi anil imani, ta hanyar kangewa daga yin imani. Mu dawo duniya, ƙasashen da an maye mayan duniya musulmai na, ba musulmai na, to haka Allah shi kabi abin ka sun hana mutane yin imani, shi an liyamkuru fiha, don su hana mutane yin imani ciki. Lokaci kai imani kuma a waharshe ka, da sai ku yi hankuri. Allah ya ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, ba su yin makirci sai ga kawo kansu. Ma'ana makirci wasu zai karewa, li'anna wa balahu alaihim, saboda nauyi ne, zunubi ne alaihim, wasu zai karewa, wasu kare kuma ba su maguri su ko dan me Allah ya alƙawalin rinjayar da addini ne. Allah ya ce wa ma yashkurun, ba su sani bi zalika hakan ga cewa makircin ga su zai dawo ba wani zai koma ba. Wa idza ja'atuhum ayatun.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Allah ya ce wa idza ja'atuhum ayatun, idan wata aya ta zo musu, ala sidqin nabi, wata aya wadda ke nuna gaskiya annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ya aiko shi zuwa ga mutane. To idan aya ta zo musu, mala ce aya kabiran Makkata, su wa'annan manya-manyan garin Makka, ka Abi Jahalin, kamar Abu Jahal, Walid bin Mugira, Walid dan Mugira da makamanninsu. Duk lokacin da aya ta zo musu, su manya-manyan na garin Makka, wadda ka nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu, za su ce lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah. Ba su ce lan nu'mina, har abada ba mu imani, Har sai mu ma an ba mu irin abin da an ka baiwa manzannin Allah na wahayi, lokacin za mu yi imani. Da haka duk ayar da aka kawo ba su imani ba. Amma can baya mun karanta suka ce a kawo musu aya don su imani kenan ko? Akwai su da abin da Allah ya ce musu ai ko an kawo ba su imani ba. Don yana ta ƙwarƙwar sun yi bayani. Hissa sun ka roƙi manzo Allah cewa kai ba mu imani sai mun ga wata ga hanan ya tsage gida biyu, guda shi haɗo gaban dutsen ga, guda shi haɗo bayan duci, to lokacin za mu imani da cewa lalle Allah ya aiko ka. Kuma haka ta faru, kuma su imani ba. Allah ya ce wani iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar. Haka ce ta ce kiyama ya kusa, wata ya tsage ya raba gida biyu ya haɗo. Me faru? Wa in yaro ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. In su ga wata aya kun da gaskiyar manzon Allah, sai su kawar da kai, a ce ai sirri na mai karewa, ku da ƙyale sirri na shi kai. Shi na aka bayan cewa wa idza ja'atuhum ayatun, idan wata aya kun da gaskiyar manzon ta zo musu, su maya mayan gari, kalu su ce lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah. Kai ba za mu imani ba abada sai an ba mu irin abin da an kawo manzon Allah min risala na manzanci. Wa yuha ilaina, kuma amana wahayi mu ma yadda an kama wahayi mu ma a saka mala'ika Jibrilu shi mana wahayi, to lokacin za mu imani da kai. Yanzu za su rama Allah ya idza shi. Qala ta'ala raddan alaihim, sai ko Allah ya faɗi mai da martani gare su, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya sani inda zai sanya manzanci, ba ku ba. Don haka Allah shi ya san wadawa manzanci, ba ku ba. Ku za ku rama Allah a bawa ne? A Allah shi ya san wanda zai ba. Malai ya ce ai ya alamul mudi'a mawdi'a saliha, Allah shi ya san bagire na gari liwadi'iha ga aji manzanci, ba ku ba. Don haka malai ya ce to laysa kathratul mali, ba yawan dukiya, wa kibaru sinni, da girman shekaru, min asbabiha, bai cikin dalilayen ba da manzanci a wani ilimin Allah na. Da haka in kuna a maye mayan gari, kuna da dukiya, kuwa tsahi, wannan bai cikin abin da aka ce ma mizani, ma'auni na aiko manzo. Wannan aikin Allah na maɗaukakin sarki, da ku za ku dama Allah abin da shi ba. Don haka Allah shi zai kai inda ya kaso. Sai yusibul ladina ajramu sagarun inda Allah. Allah ya ce to sagarun, kaskanci zai samu waɗanda sun kai laihi bi qaulihim zalika, sun yi laihi saboda an san kwaɗin ga cewa wai ba za su yi imani ba sai an musu wahayi, an ba su irin abin da aka musu za su yi imani. Wala cewa gaba sun ka waɗi, lalle kaskanci zai same su, wa azabun shadid, da kuma azaba matsananciya, bima kanu yankurun, saboda makirci da suka yi suna hana masu imani. Don haka sai ai hatara, mutum ya san me za shi faɗi. Ka ce sai ma wahayi, to wannan ba gonar ka ta ba, gonar Allah ce madaukakin sarki, sai zai sata. Kuma wannan na kawo mutum kaskanci da kuma azaba a wurin Allah madaukakin sarki. Ba ka tara da abin da aka wada, Allah shi jagora. Fa yuridillahu an yahdiyahu. Amin. Wani sai ta duk da kace a
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا، يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Allah tuna fa yuridillahu an yahdiyahu, duk wanda Allah ya nuhi ya shiryar da shi, duk wanda Allah ya so ya shiryar da shi, ayu alifahu tariqal haqqi, duk wanda Allah ya so ya gwada mai hanyoyin gaskiya, to yashrah sadrahu lil islam, Allah zai buɗe ƙirji ne don musulunci ya shige shi. Allah zai buɗe ƙirji ne don musulunci shiga cikin wani ƙirji nashi ya musulunta. Bi an yaqdhifa fi qalbihi nuran, ta hanyar Allah zai jefa haske a cikin zuciya ce, fa yanfasiha lahu, don haka sai wannan zuciya ta buɗe da wannan hasken, wa yaqbalahu, kuma zuciya ta anshi wannan haske wanda Allah ya turo cikin ta, kama warada fil hadith, Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, lokacin da aka kawo ga aya, sai suka ta magana, to mi a alama na cewa an gano cewa wagga zuciya Allah shi na nuhinta da shari'a? Manzo ya ce wa alamatu zalika al-inabatu ila daril khulud. Alama gano hakan ga cewa zuciyarka an buɗe ta don shari'a, ta karɓi hanyar da gaskiya. Na farko shine al-inabatu ila daril khulud, komawa zuwa gida madawwami, gidan lahira kenan. Duk lokacin da ake karanta kana tattali da gidan lahira, ana cewa wannan zuciya taka an buɗe ƙirjinta domin imani. Na biyu, wat tajafi an daril gurur, da nisantat gidan ruɗi, shine gidan duniya, gidan dawama gidan lahira. To ake wuce kana kuma macen kenan ta hanyar aikata ayyuka na gari, ko ka nisantat gidan ruɗi, shine gidan duniya. Abin karki duniya gidan kashe abu kula ka dai duniya. To wanga zuciyar nan ba buɗe ta don imani ba. Wannan zuciya Allah bai ta da shari'a ba kenan, shi alama. Na uku, wal isti'dadu lil mauti qabla nuzulihi, da kuma shirya mu mutuwa gabanin tahowarta. To kuwa da shirin mi kawo mutuwa in ta kanta taho, ba shirin wasiya ba, shirin da lahira aka ne. To shi alaman cewa zuciyar nan taka Allah ya mata shirya kenan, kuma an ji haske cikin ta. In ka abubuwan guda uku, na farko, kana komawa ma gidan lahira, ka nisanta gidan duniya, kuma ka tanada ma duniya abin da a ta yi. Shi Allah ka ce mana, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha. Allah ya ce kowace rai ta duba ta gani me ta tanada don gobe, gidan lahira kenan. Shi alamun ta wannan zuciya akwai ta da shirya kenan ko. Shi ko wa man yurid an yudillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan harajan. Allah ya sanya ƙirji ne dayyiqan, cikin kunci, harajan, matsanancin kunci, ka annama yas'adu fis sama'i, kamar mai tattakawa cikin sama, ya je sama. Shi na iyawa? To haka ko yana cikin kunci, wanda ka ɗauka maka yana abin da bai iyawa, kamar yaro ɗauki gatari ita sai ya sare abin ga dutsen Kilimanjaro. Shi na iyawa? Ya kada wahala kenan ko? Ya sara sara ko ina bai zuwa. To haka shike duk wanda Allah ya mai batar da shi, Allah ya sa ƙirji ne cikin damuwa, kullum cikin damuwa shike, kamar wanda ka so shi abin da bai iyawa. Mala ya ce yanbu an qabulul haqq, da ka zuciya ta yi tana nisan, tana kawar da kai daga karɓar gaskiya, don ko an mai wa'azi bai saurare, ko an mai da'awa bai saurare, to wannan zuciya cikin kunci kenan. Kuma ka annahu yuzawilu ma la yaqdiru alaihi, haka yake kamar wanda suna ƙoƙarin abin da bai da iko a kai ne, iyaka wahala kenan. Baka da iko ba ta sai ka yi. To haka shike wanda Allah ya batar da shi, kullum cikin kunci yake, kullum cikin kunci yake har abadal abidina. Yace kas'udu ila sama'i, kamar takawa zuwa sama. Akwai mai iyawa ka ɗauko tsani ta sai ka ta sama ka dawo mu gani? Mutum bai amma da to istibadu li zalika. To wannan nisantawa na cewa babu mai iya takawa ta sama da ƙahu ne ya dawo. To shi a misalin wanda Allah ya nuhi batar da shi, kullum yana cikin kunci da damuwa har lokacin duniya ta ƙare. Allah ka samu cikin waɗanda. Allah ya ce kadhalika yaj'alu rijsa. To kamar hakan gana abin da gabata baya, wannan kunci da aka samu cikin ƙirji ne, to kamar hakan gana Allah sai ka sanya azaba ko tabewa alal ladina la yu'minuna, wanda ba su imani. Ba azaba ta nan Allah ya tanada musu, ko sun tabe da an ta gidan lahira babu aljanna ma shashaki ba ai ba su da aljanna. Da an ta su duka arena aiwatar da su, in kuma mujrimai na sai an hisabi, in mugun ake rinjaya aiwatar da su. Allah ya tsare mu. Mala ce fihi wad'u zahir mutaqaddimi da ta'ali wa hadha siratu rabbika. Wa hadha kuma wannan ai fasara biyu an ka ciwon ga musulunci, to siratu rabbika shine tafarkin ubangijinka. Ko kuma mu ce wa hadha, shi wannan Qur'ani wanda aka ba mu, to siratu rabbika shine tafarki, hanya ta ubangijinka, alladhi irtadahu, wanda Allah ya yarda da shi, kuma mustaqiman, shina miƙe, la iwaja fihi, babu kusa ciki ne. Don haka sai mutum shi bi Qur'ani, to shi a tafarkin da Allah ya yarda shi. Ko ka bi musulunci, shi a tafarki wanda Allah ya ci wanda babu kuta ciki ne. Qad fassalna al-ayat, Allah ya ce haƙiƙa mun yi bayanin ayoyi, addalat ala haqiqati zalika sirati, wanda ke nuni akan haƙiƙanin wannan hanya wadda Allah ya shirya ta addini, liqaumin yadhakkarun, ga mutane suke tuntuni, suke bincike, suke tunani, su gano cewa annallaha alimun hakim. Mutane ka tunani su gano lalle Allah alimun, masani na game da bayi ka aikatawa, kuma hakimun, kuma shi Allah mai hikima na, gwani a wurin hikima, adilun fil ibadi, mai adili na a cikin fil ibadi ga bayi nai.
Ko kuma aw yadhakkaruna al-ahda allazi ahida ilayhim, ko ga mutane suke tunanin alƙawari wanda Allah ya musu. Alƙawarin mina Allah yi, duk wanda ya mai da'a ya imani da shi, ya tana da mai aljanna. Duk wanda ke imani da Allah ya bijire, shi kuwa tana da mai wuta. To Allah ya ce nan haƙiƙa mai bayanin ayoyi ga mutane suke tunani. Tunanin mi wanga ka tunanin cewa ga azaba, ga abin da Allah aje ma in ka mai da'a, ga abin da Allah tana da in ka mai azaba, sai ka bi da'a Allah ka yi jiwa da azaba. Allah ya tuna jagora. Wani kuɗi da Allah ya ba mu lada kuma kusa shi cikin zukatan mu. Ya yau nan za mu tsayi, sai dai gobe Allah ya kai rayuwar mu insha Allah.